Wannan wato sihiri, wato wannan sirri kai zan ce, ba sihiri ba, afwan, sirri ga wanda ake takura masa ne wajen aiki. Wani yana takura maka, yana matsa maka, yana firgita ka, ko a maƙota. Yauwa, zaka ji wata tana, "Malam, dan Allah ni su fita a rayuwata, su fita a harkata." Na fitar da shi wannan musamman saboda mutanenmu da suke ƙasan Gabon suna ɗan koka mana yadda ake nuna musu kaman ƙabilanci. Mutanenmu Hausawa na ƙasar Nijar yawanci da suke zaune a Gabon suna ɗan kokawa da mutan garin, musamman wanda ba musulmi ba, suna ɗan tattakura musu. To, da wanda suke shauran ƙasashe ma kake ɗan fuskantar tsangwama da takura, da kuma ke da kike da kishiya, ke ma kike fuskantar tsangwamar kishiya da takura, wadda sharrinta ya kai in kin ganta har gaban ki faɗuwa yake. Wata bata iya muƙawama. Eh, wata bata iya muƙawama, wato wata bata son tashin hankali, wata kuma ta iya tashin hankali, wata sai dai a yi wato fito na fito, kowa baya ban tsoronta, in ta mun zan mata kaza kaza. Wata kuma kwata-kwata bata da tashin hankali. Eh, bata iya ma resistance ba kwata-kwata. Ta fi so dai ita a zauna lafiya. To hakan aka fi so. To ke da kike so a zauna lafiya, ko kuma in tana cutar da ke Allah ya miki maganinta, to ke ma za ki iya wannan aikin. Ga duk wanda ake takura masa a wani guri kuma an fi ƙarfinsa, ko kuma baya son tashin hankali ko da ba a fi ƙarfinsa ba, to ya zo ya fake da wannan aikin. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai isar maka da wannan fitinar. Eh, dama kuma Allah ya fi son haka. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Ya fi so ka kawo masa ƙara, shi ya maka maganin matsala, tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin sati 3 zaka gama da wannan matsalar insha Allah. Cikin sati 3, da Allah masu kawo kukan kishiyoyin nan, dan Allah dan Annabi ku zo ku yi wannan aikin ku ƙyale ni in huta. Yauwa, ku yi wannan aikin ku ƙyale ni in huta. Yauwa, a shiga a aje wannan kes ɗin kuma a shiga wani. Yadda za ka yi, sati 3 ake aikin. Duk bayan sallar farilla za a karanta wannan abin da zan faɗa ƙafa 66. Eh, ƙafa 66. Wato ayat cikin suratu Ɗaha: yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Eh, ku je ku ga tafsirin wannan ayar. Eh, ku je ku gani, za ku ga tana da alaƙa da buƙatar da ake roƙo. Aya ta 108 cikin suratu Ɗaha. Yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Duk bayan sallar farilla a karanta ta 66 tsawon sati 3. So mata sai su bari sai sun yi al'ada, suna gamawa sai su ɗauka yadda kar ta katse musu aikin. Yauwa, tsawon sati 3 ake karantawa. To bayan ka karanta tsawon sati 3, to sai ka dawo kullum ka dinga 21 a rana kawai, so 21. Amma da za ka dinga yin 66 duk gurbin sallah, amma bayan ka yi sati 3 to kullum ka dinga 21. Duk wanda ya shigo rayuwarka zai fitine ka, Allah zai yi waje da shi. Allah ya taimake mu. Wassalam.